Ya yi shi a taƙaice yana ɗaya daga cikin muridan Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala, wanda Shehu Abdulƙadir, Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala shi ya ba Shehu Abdulƙadir muƙaddamanci. Daga ijaza na Shehu Abdulƙadir, daga Shehu Ibrahim sai Shehu Abdulƙadir radiyallahu ta'ala. So Shehu ya gudanar da rayuwarsa cikin abubuwa na addini, ya yi rayuwa cikin maslaha, ya yi rayuwarsa cikin lafiya, ya gama lafiya. Kuma Shehu ya yi haihuwa tsakanin mata da maza sama da 20, wa'inda a cikin wa'innan 'ya'yan nasa dukkansu suna da rayuwa. Babban ɗansa Khalifa Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda sai da ya yi shekara 40 da wani abu yana khalifanci, sannan Allah ya ɗauki rayuwarsa. Ya ƙaninsa Khalifa Sheikh Man Sani shi ke kai yanzu, shi ma yana neman shekara 4 kenan zuwa 5 akan wannan hali. Sannan yana da ƙani wanda muke ce ma Alhaji Ahmadu Sukairiju. Wannan duka ‘ya'ya ne na Shehu Abdulƙadir radiyallahu ta'ala anhu. Sannan yana da ƙani malam ana ce mashi Sheikh Malam Yusufu. Sannan yana da ɗa har ila yau, Shehu Abdulƙadir yana da ɗa ana ce masa Alhaji Sayyidi Malam Bashiru. Sannan yana da Sayyidi Malam Sayyidi Usman. Sannan yana da ɗa wanda ake ce masa Shehu Ibrahim Shehu Abdulƙadir. Sannan yana da wani ɗa. So wasu ‘ya'yan ma dai ba za su zayyanu a ka ba sai an yi rubuta. To a hankali in Allah ya yarda, masu kallon mu da sauraron mu, in Allah ya yarda, in dai kuna bibiyan wannan shafi mai suna Sheikh Nasiru na Sheikh Abdulƙadir Zaria radiyallahu ta'ala anhu, Allah za mu dinga kawo muku ababe kamar yadda yanzu muna isar da saƙo na karatuttuka wanda za ka ji yadda za ka yi tsarki, da yadda za ka yi alwala, da yadda za ka yi sallah, yadda za ka yi ibada, da yadda za ka san Allah, da yadda za ka san Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda za ka so Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a cikin wannan shafi muna kawo karatuttukan Khalifa Sheikh Sani Sheikh Abdulƙadir, wanda yana gudanar da karatun littafin Ashafa, wanda Ashafa tana bayani ne gundarin son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi na Ashafa take bayani akai, wanda za a nuna maka martaban Manzon Allah daban-daban daban-daban. Har akwai babin da ita gundarin wannan babi na Ashafa tana magana ne kawai akan salatin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan littafi na Ashafa, wanda Halifa in Allah ya yarda yana gudanar da wannan karatu duk Juma'a in Allah ya yarda, tsakanin magariba zuwa isha, minti 30 40 in Allah ya yarda, a zawiyar Maulana Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala. A taƙaice, masu kallon mu da sauraron mu, wannan taƙaitaccen tarihin Maulana Shehu Abdulƙadir radiyallahu ta'ala anhu ne muka jarraba kawo muku, wanda mun tsinci wannan tarihin Shehu Abdulƙadir a wajen mai gidanmu Maulana Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Abdulƙadir radiyallahu ta'ala anhu. A bakinsa muka tsinci wannan tarihi daidai gwargwadon abin da muka iya riƙewa da abin da muka iya kawo muku. Tarihin Shehu Abdulƙadir kenan wanda muka tsinta a bakin Shehu Abdulƙadir Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Abdulƙadir ya yi ababe da yawa wa'inda wasu ababen ba za su yiwu a kawo su a wannan midiya ba. To amma akwai ababen da kuma suna iya faɗuwa Shin kai yanzu mai kallo na da saurare, wani ijtihadi?